Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka a jamhuriyar Nijar dai gobe take sallah. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin jan rahotannin da suke akwai a yanzu haka. Gidan jaridar Nijar Hausa 24 sun wallafa cewar da ɗumi-ɗuminta an ga jinjirin watan Ramadana a garin Bangui da ke ƙaramar hukumar Madawa ta cikin jihar Tawa, wanda wannan saƙonni dai sun fita a cikin wannan gidan jarida. Hakan yana nufi da cewar a jamhuriyar Nijar dai insha Allahu gobe za a gudanar da bikin ƙaramar sallah tare da idi dai duk dai a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda wannan lamari dai yana nuni da cewar ƙarshen Ramadana ya zo a jamhuriyar Nijar na shekarar 2024 da muke ciki, inda ya daidai da hijira ta 1445 a watan musulunci kenan, ko mu ce a shekarar musulunci. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka da ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, ya kuma sa mun yi a mizani, ya kuma sa albarka a cikin tsayawar darenmu da kuma azumummukanmu da sadakokinmu da kuma ayyukan da muka yi a zahiri da kuma ɓoye. Yayin da a ɓangare guda kuma a da ƙasa Najeriya, sarkin musulmi ya bayyana cewar ba a ga watan Shawwal ɗin ba, wanda mutanen Najeriya yana nuni da cewar za su cika azumi guda 30 domin ba a samu rahotannin ganin watan Shawwal ɗin ba. Wannan na haka yana nufi cewar gobe za a tashi da azumi a Najeriya, inda za a gudanar da sallah ƙarama a ranar Laraba kenan, yayin da jamhuriyar Nijar a gobe Talata za su gudanar da bikin tasu sallar. To ala ayya halin dai Nijar da Najeriya ba abin da za mu ce sai dai mu addu'a tare da kamun kafa ga Ilahu Jalla mai duka, domin azumin muka mu muna tawassuli da su. Allah ka kawo mana zaman lafiya, ɗauki da kuma kwanciyar hankali a kafatanin ƙasashen nan namu, ya kuma sa ibadun da muka yi mun yi su karɓaɓɓu, ya kuma amsa mana albarkacin soyayyar annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Najeriya za su yi azumi 30 cif yayin da mutanen jamhuriyar Nijar suka yi 29 cif. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya amsa mana baki ɗaya, ya tabbatar mana da tsaro, zaman lafiya, yalwar arziki da kuma kwanciyar hankali, ya kuma ƙara haɗa danƙon zumunci tsakanin Nijar da Najeriya, ƙasashen al'ummar musulmi. Allah ya zaunar da mu baki ɗaya lami lafiya, ya kawo mana ƙarshen dukkan matsalolin da yake afkuwa a tsakaninmu, ya kuma kawo ƙarshen Yahudawa da Yahudancinsu, makircin makirai da makircinsu, da kuma azzalumai, munafukai da mayaudara, da kuma ƙarshen Turawa a kafatanin ƙasashen al'ummar musulmi. Allah ka iya mana, ba za mu iya ba, albarkacin azumummukan da muka yi a cikin watan Ramadana. Mai sauraro, da wannan za mu ce mutanen jamhuriyar Nijar a yi sallah lafiya tare da bin tafarki madaidaici wanda Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai tare da manzansa suka tsara akan gudanar da bikin sallah. To Allah ya iya mana, ya kawo mana ƙarshen dukkan wasu al'amura da suka gagare mu. Mai sauraro, da wannan muke fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar. Haka zalika za mu so idan wannan shine farkon kasancewar ka a cikin wannan tasha ta mai albarka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani comment, tsokaci ko wani rahoto, ka iya danno mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar. Mai sauraro, sai mun ji daga gare ka. Da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar.